Ka tafi State High Court. To har ila yau bacin wannan dokar nan ta Land Use Act, sai kuma doka ta KNUPDA, wadda ita kuma doka ce ta jiha, kuma ta zo ne tun kafin a yi dokar da ta kafa Muhuyi Magaji Rimin Gado. Take cewa idan aka zo aka yi maka aiki wanda kake ganin aika-aika aka yi maka ba aiki ba, ga inda ya kamata ka je ka yi ƙara. To wannan abun shi ne zai fi tasiri, ba shi wannan general power ko in ce power ta gama gari wadda shi Muhuyi Magaji Rimin Gado yake da ita ba. To ka ga akwai wannan kenan, shi yasa mu a layinmu muna ganin ba ma shi da hurumi da ya karɓi wannan ƙara. To wannan kenan. Sannan kuma ila abin da za ka duba ka gani, kamar yadda na faɗa a baya, shin yana da hurumi ma da zai ba da diyya? Ka ga tunda ba shi da shi, ba shi da hurumin da zai karɓi ƙarar ma gabaki ɗaya. To ka ma ajiye wannan abin gabaki ɗaya. Ƙara ce da ta shafi ma'aikacin gwamnati wanda shi kuma ya yi wannan aikin nan not on his personal capacity, ba a karan kansa ya yi wannan aikin ba, ya yi ne a matsayin gwamnati. To tunda gwamnati ne ya yi wannan aikin, ka ga gwamnati ce ta yi wannan aikin, ba mu ɗauka a ce wani ɗaya ko mutum biyu daga cikin ma'aikatan KNUPDA ba a su ne a matsayin su suka yi ba. Yau inda a ce kawai ni ɗan KNUPDA ne, tunda ni kawai ni jami'in KNUPDA ne, kawai sai ina da matsala da mutum kawai ranar Lahadi da dare ko kuma kowane lokaci na sa ɗan gajeren wando na, na je na bige wane gini da makamantansu ba tare da hukuma ce ta turo ni ba, tare da sani ba, to ka ga wannan na yi mene ne? Na yi aiki a karan kaina ba a matsayin Ba hukuma.
hukuma ba.
To ka ga wannan abu shi ne irin yadda Muhuyi Magaji Rimin Gado yake da hurumi kenan.
Wato hukumar sa ba ta da hurumi da karɓar ƙara ko ƙorafi daga wata hukuma akan wata hukuma.
Eh, kuma musamman abin da aka yi shi on official capacity, a hukumance. Babu wannan kenan. Kuma shi ya kamata duka mu gane akwai abin dokar da ta kafa ma'aikata. Public Service Rules yana nan, me ya ce? Idan har ma'aikaci ya yi maka wani aiki, shi karan kansa abin da na faɗa a baya ma, wasu suna da ra'ayin kan cewa shi ma duk da haka Muhuyin ma ba shi da iko da zai ce zai bincika. Saboda idan ma'aikaci ya yi wani abu na rashin ɗa'a, akwai tsare-tsare da ake bi wurin ladabtar da shi, duk mun riga mun sani. In aka rubuta ƙorafi, aka duba aka ga ƙorafin nan akwai dalili, za a rubuta wa mutum query, za a ba shi dama ya amsa, daga nan wurin za a ɗauki matakan ladabtarwa. Duk mun riga mun san da wannan tsare-tsaren wanda a wannan yanayin duka ba a bi shi ba. To ka ga abin la'akari ne. Sannan da Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni na ƙarasa yanda shi Muhuyi Magaji Rimin Gado ya zauna a kan wannan case ɗin, ya saurari dukkaninsu Ɓangarorin guda biyu.
ɓangarorin. Da ita yarinyar Rahama Sa'idu da
Banda mun yi magana akan doka, legal point of view, akwai kuma issue na morality a
Eh, daman kusan gurin da nake so in kawo ka kenan, tambayar da zan ma yanzu, mun kalli halaccin ta kai ƙorafinta, ita Rahama Sa'idu ta kai ƙorafinta wurin Muhuyi ko ofis ɗin Muhuyi.
Wanda na ce ba ta da hurumi ta kai, shi kuma ba shi da hurumi ma karɓa ma ta kai.
na karɓar ƙorafi wanda ka ce ya saurari Ɗaya kenan. To gaba ta biyu shine da aka kai ƙorafin ya karɓa. An ga yanda wato ya yi, za a iya cewa ya yi treating ko kuma yanda ya mu'amalanci dukkanin ɓangarorin biyu, da su ɓangaren masu ƙorafi da ita Rahama Sa'idu da maƙotanta da aka ɓalle musu signboard, da kuma su kansu jami'an hukumar KNUPDA ɗin da suka zo. Na san ka kalla a irin yadda ya mu'amalance su ɗin nan, duk da suna ta ƙoƙarin su gabatar mai da shaidar cewar sun ba ta notice, wato gargaɗi, amma yana ƙoƙarin nuna musu cewar shi lauya ne, ya san me yake, kar a tunzura shi ko kar a firgita shi a irin wannan yanayi. Ban sani ba, a matsayinka na lauya, yaya ka kalli wannan zaman da aka yi ya kasance tsakanin su, yaya ka kalle shi?
So akwai abin da to muke cewa a ethics, to amma dai abubuwa ne dai mai yawa, abubuwa ne na cikin gida wanda bai kamata mu zo mu ta kawo shi a nan wurin ba. So amma dai abin da zan faɗa shi ne kowane yanayin duk yanda kake gudanar da yanayin case, akwai tsari da yanda ya kamata ka bi shi. Yanzu misali, ba ta yanda za a yi, kamar yadda duka muka sani, babba da ƙarami a ce an samu wani hatsaniya ko rashin fuskanta, ka haɗa da babban nan da ƙarami a wuri ɗaya, ka ringa zagin babban nan a gaban ƙaramin nan, ka janyo raini. Wannan kenan. Wannan jama'a da dama sun kalli wannan mahangar.
Ɓangaren.
Ba ta yanda za a ce mutum ya kai matsayi wanda ya kai darakta DAX a aikin gwamnati, Tunda ɗan adam ne shi, a ɗauka ya yi abin cikin kuskure. Ka zo ka titsiye shi a kan gaban yarinya wadda ya haife ta, wadda wasu ma suna cewa ai ba ma 'yar gari ba ce ba, zo ta duk da ni lauya ne, na san constitution ya ba mutum dama ya zauna duk inda yake so. Kai ma ɗan Kano tashi ka je ka zauna a Kebbi, kana da wannan damar. Yarinya ana ganin ga zarge-zarge a kanta, ba za ka haɗa darajar shi da darajar ta ba, ka haɗa su wuri ɗaya ka ci mutuncin shi, wannan abin muna ga bai daidai ba. Sannan inda ma a ce a sirrance kai, wannan wani abu ne daban, amma a ɗauke shi a tura shi duniya, wannan aiki tsarin aiki bai yarda da wannan abun ba. Kuma ta yaya aka ma ɗauka? Shi ma nan wani zarge-zarge ne da yawa.
E, daman za mu zo wannan gaɓar bayan misali irin kalaman da aka ringa furtawa, ko shi a matsayinsa na shugaba ya dinga furtawa a daidai wannan gaɓar. Wato abin a ƙudundune yake da abubuwa zarge-zarge masu nauyin gaske, tunda a karon farko ma ana zargin cewar ita wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ƙarƙashin shi Muhuyi Magaji Rimin Gado, idan a yanzu ka tashi ka je ka shigar da ƙorafinka cewar wane ya maka kaza, to lalle fa sai ka biyo layi, domin kan ka shigo wasu sun shigo sun kawo ƙorafi. Na haka dole sai an saurari na gabanka har an kai ga magance matsalar su ko an ɗauki matakin da ya dace kafin a zo kan takardarka ko ƙorafinka, wanda aƙalla masana da waɗanda suka taɓa kai ƙorafi suna hasashen cewar aƙalla abin naka yana da girman da ya kamata a mai da hankali kai, a ce a samu kwana 10 da kai ƙorafinka ma kafin a waiwaye ka. To amma ita matakin farko sai aka ga kwana ɗaya da kai ƙorafi, amma har takardarta ta je, har an saurara, har an je an ga matsalolin da take magana a kai, har an kai ga gayyato hukumar da ake tunanin ta yi wannan aiki, an gayyato yarinya an baje su a nan wurin. Sannan aka ɗauki waya ana ɗauka, wanda shi ma zargi ne mai ƙarfi cewar ita wannan yarinya wayarta ko kuma ita ce ta fara wallafa wannan faifan bidiyo a duniya ta gani a wannan zaman da aka yi. Wanda kafin a zo kanta wannan hukuma da shi kansa shugaban hukumar sun yi kyasa-kyasai makamancin irin wannan da ƙasa da wannan da sama da wannan sun fi 1000. Amma ba a ga an sa faifan bidiyo ko an ɗauki waya ana ɗaukar yaya aka ƙarƙare wannan kes ɗin ba sai shi wannan. To amma ba mu san da wace doka ko kuma wace hujja aka doka.
A ina doka a nan wurin?
A to ai a matsayinka na lauya kai ne zaka fitar da duk waɗannan.
Ba doka Ko wani alhaji ne ba dokar gaban shi ba, alhaji, ai ba wani doka ko wannan ra'ayi aka yi, wani abu ne aka yi shi wanda bai kamata mu ta maganganu ba, amma kamar yadda ka saka duk wani mai hankali zai gane kan cewa ai akwai lauje cikin naɗi. In ka kalli yanayin yadda aka yi abun, akwai doka cikin naɗi. Sannan kuma misali nawa ne cases za a zo a yi shi ma ba tare ma da sun zo teburinsa ba? Babbar kujera ce ba. Babbar kujera ce ba ya ilahi. Ɗan ƙaramin case
Na ɓalle signboard.
Signboard kaɗai. Ba a je ba a gama shi a ƙasa ba sai an zo har ofisinka a ce kuma kai za ka yi. Kuma wai ba ma maslaha ba, yau inda a ce maslaha za ka je kai wannan duk wani abu ne. Shi ma maslaha ba ka ɗauka ka zo ka nuna duniya ba. A'a, ka zo bainan nasi ta wata 'yar wasan Hausa kana cin mutunci mai mutunci a gaban wadda ake zargin tana da ƙarancin mutunci? Wannan ai ba daidai ba ne ba. Kuma ka ɗauka ka nuna wa jama'a kana bugar ƙirji kamar signboard ɗin gidanku aka rushe. Signboard for that matter, nawa ne abin gabaki ɗaya? To wannan abin shi ne kuma ina gaya maka mafi yawancin ra'ayi wanda ya ɓata wa jama'a da dama har da hukumar ma. Shi yasa daga baya ma aka je aka koma aka ce ai wannan rumfan ma da ta bacin signboard ɗin da ta yi. Ka san ai ta yi wata rumfa.
Eh, za mu zo wannan gaɓar duk da lokaci yana hararar mu.
Ita ma A zo a rubuta aka bige ta gabaki ɗayanta. To a nan wurin sai kan maganar notice da ake ta maganar notice, wanda shi ma har yana cewa wai notice sai da notice. To gashi nan signboard ake magana notice, ba a bada notice ba. To yanzu gashi nan baban signboard rumfar gabaki ɗaya An sauke ta gabaki ɗaya kuma babu notice ɗin.
an sauke ta.
To idan dai har da notice ake wannan aikin, me yasa aka wannan aikin babu notice? Da fatan ka fuskanta, ɗan jarida. To kaga wannan abu ne wanda zai ƙara nuna maka cewa kawai wani abu ne ya zo yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bai wa kanshi sanin me isa aka zo aka yi wannan abu.
To
Amma idan ka dubi abun a morality, legally speaking, a ɗabi'ance da tarbiyyance da doka gabaki ɗaya, duk abin da aka yi ba daidai ba ne ba daga yarinyar Har ita ai tun daga fari ma lafazan ma da ta yi, yanda ta kira mai girma gwamna, shi ma wasu suna daga nan matsalar ma ta ma fara, wasu sun ce ba ta kira mai girma gwamna da ladabi da girmamawa ba.
ɗabi'ance da kuma
Alhaji, idan Allah ya baka girma, Allah ya riga ya baka.
Sai ai haƙuri.
Dole ne a bi. Ba ta yanda za a yi yanzu kai ka yi wahala, ka yi karatu, ba a girmama ka a matsayinka na ɗan jarida, ka yi deserving wannan abu. Ni lawan nan da Allah ya ƙaddara na zama, ba haka nan kawai na ba a hula ba ne ba na ɗauka na sa na zama lawyer. Karatu ne, wahala na sha. Ai akwai girmama ka kira ni Barista Badamasi Suleiman Gandu. Misali, to ka ɗauki gwamna, gwamnan Afirka, ba gwamnan Najeriya ba, ba na Kano ba, domin yadda duniya ta tabbatar kan cewa an bashi best governor for the all African countries. Ba maganar Najeriya ma kake ba. Kuma yana opposition party, ga ƙalubale da yake ta fama da shi. Wannan mutum mai daraja wanda kai ƙololuwan daraja, a zo a kira shi da rashin girmama da rashin ladabi. Shi ma wannan ɗaya daga cikin abin da ya janyo aka yi wannan.
To ai an ce kaga ai bata yi zagi ba, ta dai ambaci.
A duk da haka akwai lafazi kamar da na ban ce zagi ba, na gaya maka ai lafazi.
To ba za a kira sunansa a ce mai girma gwamna ba?
Ko Bature da kake cewa ba shi ba musulmi ba ne, ba shi da tarbiyya, amma shi ma akwai a dictionary ɗin shi akwai politeness wanda Bature akwai
To daga wannan gaɓar ta ofis ɗin shi Muhuyi da suka gangara har ta kai ga wannan ta faru.
Ɗaya matsala ga
An zo, eh, ai a gurguje nake so, ai wannan tana da faɗin da daga wannan sai kuma aka samu labarin zuwa hukumar KNUPDA ta ma ba da umarnin a je a sauke rumfar ita ma ba bisa ka'ida ba, har da ta maƙotanta ta kusa da gurin. Barista, wannan me yake nuna? Yana nuna cewar al'umma a jihar Kano sun fara gajiya da baƙi ne, ko kuma yana nuna cewar kai idan baka gwamnati ko kuma ba ɗan siyasa ne kai ba, ko kuma kai baka da ƙarfi, ko kuma kai baƙo ne, shikenan babu yadda za a dake ka kai kuka? Ko da laifi kai, ai ana cewa Malam Bahaushe yana cewa ana barin halak dan kunya. Ko da laifi mutum ya ɗanka ya yi laifi sai ka ɗan zabga mai mari hakan nan, ai za ka bar shi ya kuka ba, kuma za ka samu zare ko tuf ko salatif ka naɗe bakinsa kuma ka ce ba zai kuka ba.
No, ba haka ba ne ba gaskiya.
Ga shi laifi ya kada kar, amma ba za a bari ba, shikenan ba inda mutum zai je ya kai ƙorafinsa ko kukansa a share masa?
No, a wannan yanayin ba haka ba ne ba. Abinda gwamnati take nuna shine abu doka, abu ƙa'ida. Wannan kawai shine abin da ya faru. Banda wannan ban ga wani abu, saboda ai zaka ga ai akwai circular ma, ina jin ta fitar a ranar ma, wanda ita KNUPDA ta fitar da shi kan cewa yanzu ta ɗauki gabarar bi lungu da saƙo, duk wani gini da duk wani signboard da duk wani abu da ta gani ba bisa doka da ƙa'ida ba, za ta ringa rugujewa, kuma ba tare da ta tsaya tana ba da wani notice ba. To maganar da kake faɗa kan cewa wai mutane gwamnatin Kano tana taɓa baƙi, a'a, ba haka ba ne ba. Ai garin Kano ai da baƙi yake Tunda ka ga ƙila kai ma aka bibiya, ƙila kai ma ka ga baƙon nan ne, amma yanzu ai ana amfana da kai.
tutiya.
Ana amfana da kai, saboda haka mu muna son baƙi, kuma duk wurin da kake gani ya ci gaba ai da baƙi ya ci gaba. Mun riga mun sani me ya mai da Madina ta zama Madina.
Saboda shigar baƙi.
Sallallahu alaihi wasallam da ya kai mata. To haka ma muna buƙatar baƙi, amma me ba ta yanda za a yi ka zo daga ƙauyen ku. Ka zo da wani ƙauye, ƙauyen Yunfa, za ka zo Kano ka zo ka zauna ba tare da ka bi wata doka ƙa'ida ba. Kawai shikenan kai dan mutumin ƙauye ne, shikenan ka zo yanda kake rayuwa a ƙauye haka zo ka rayu a birni. Ai dai kaga ba daidai ba ne, mu ba za mu yarda da wannan abun ba, domin Kano birni ce, cibiyar arewa, cibiyar kasuwa, kuma madubi ne na arewacin Najeriya, ba za mu bari ba.
Bayan duka wannan, barista, sai aka hanga, don so nake miya a gurguje mutum mu kai ga taɓa wancan, aka hanga kuma duka wannan an yi shi ne gaba ɗaya ba a yi kwana 4 ko 5 ba da komai da komai da faruwar al'amarin. Ina jin a ranar daren ranar kawai sai aka samu kawai wannan shago nata yana ci da wuta fal fal fal, an banka masa wuta. A wannan ranar da wannan al'amarin ya faru, wanda aka kasa gane me yake faruwa. Akwai dai majiyoyi daban-daban, wasu suna bayyana cewar an kira mai walda ne a zo a yi walda wuta ta tsillu, wasu sun ce ita ta kwashe kayanta ta cinna gurin wuta, wasu kuma sun ce al'ummar gari ne maybe da baƙi irin wanda suka zo daga gandun ku haka, gandun Zazzagawa, maybe aka samu wasu tun da baƙi kamar yadda ka faɗa Kano ta baƙi ce, muna da gandun Zazzagawa da suka shigo mana suka cinna wutar. To an kasa gane misali, a'a, to ai misali ake ba da, an kasa gane su wane ne suka aikata wannan aiki. Daga ƙarshe dai ita asara ta hau kanta, duk da ginin gidan ba nata ba ne, haya ta kama, amma da ragowar kayanta a ciki.
Ba ka ganin wannan yarinyar an kai ta ƙasa wanwar?
No, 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 ba haka ba ne ba, maganar gaskiya. Ai a doka ake a zaune, kuma akwai hukumomi da duk kowane lamari ya shafa. Yanzu ka ga wannan wutar da kake magana, fire incident ɗin da ya faru, akwai hukuma musamman da take ta wadda ta shafi harkar kashe gobara. Ka gani, ita ce ya kamata da ita da kuma ɓangaren 'yan sanda wanda ya kamata a samu teamwork a zo a bincika. Abin da zai shigar da ɗan sanda shine idan ana zargin mugunta, mischief kenan, akwai mischief by fire wanda muke cewa, ko akwai wanda aka yi mugunta, tunda ita ma mutum zai iya kanshi da kanshi mugunta, ko ita ko waninsu, to kaga sai hukuma sai ta zo sai ta bincika ta gani. Sannan shi kuma daman hukumar abin 'yan kwana-kwana, su kuma daman ai aikin su ma kenan. Wata baiwa da Allah ya wa mutanen nan, malam, abin zai baka mamaki. Sai a zo a yi gobara a gama a tafi. Sai daga baya su zo su yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa su gaya maka musabbabin abin.
Abin da ya faru.
Kuma in dai har wanda abin ya shafa zai nitsu, zai ji tsoron Allah,
zai tabbatar da haka ne.
To kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk da wasu sun ce kaza ne ya faru, wasu sun ce kaza ne ya faru, to a ajiye komai, je ka samu masana abin musamman.
Masu ilimin ɓangaren.
Wannan ɓangaren
su gudanar da bincike su fito da
da ɓangaren masu kashe gobaran nan, ka haɗa su a je a bincika, za a gano ko ma menene, sannan kuma in an gano sai a yi adalci. Ala kulli halin mu shi muke kira, kuma shi yake zaunar da Kano da ƙasar nan namu lafiya, abin da ya kamata a yi.
To ya za a yi wannan adalci? Ita dai wannan yarinya na farko an ƙone mata shago, kuma da iƙirarin akwai kaya, duk da wasu sun ce
To ba ka ce an ƙone mata ba kai tsaye, bincike ne zai tabbatar.
A to ai wuta ta ƙwai, ba a ce su wane sun ƙone ba, an dai ƙone.
Eh, wuta ta ƙona.
Kayan dai shago sun ƙone da shago. To asara ta shafe ta. Ta ina kake ganin za a ba wannan adalci? Ta ina? Ina za ta je a mata wannan adalci?
A'a, shi bincike misali idan aka yi bincike aka gano, misali mu ɗauka ce ni ne na je na ƙona mata. Adalcin shi ne a titsiye ni na biya ta, a yi min hukunci da ya cancanta, shi ne maganar gaskiya. Idan kuma ita ce, nan ma wani abu ne. Idan abu ne ya zo daga Allah, act of God ko force majeure, wannan abu ne kuma na Allah ne, ba mai biyan ƙaddara, wannan ta Ubangiji ce.
To mita 98.5 a zangon FM, tashar Nasara Rediyo Amana Talaka. Masu saurare, kada ku sha'afa, kai tsaye kuna tare da mu cikin shirinmu na Musan Doka na wannan makon, tare da Barista Badamasi Suleiman Gandu, ba lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano, inda kuka ji mu muna tattaunawa kan abin da doka ta ce da kuma matsayar doka na wannan al'amari na wato waccan rigima da ta faru a wannan makon da muka yi bankwana da shi tsakanin wata matashiya Rahama Sa'idu da kuma ita hukumar KNUPDA, tun bayan cire mata allon tallanta da aka yi a bakin titinta da sauran abubuwa da suka biyo baya. Barista, mun so mu tauna kan batun wannan tankin da ya fashe, wato gas ɗin nan a Rijiyar Zaki, amma lokacin kamar ba zai ba mu
Ai ko minti 5 ne ya kamata ka bari mu faɗa.
To ba to mu tsallaka kai tsaye ga wancan al'amari. Jiya da yamma an samu wancan tashin gobara a wurin da ake sayar da gas na girki da sauran abubuwa a kan titin Rijiyar Zaki. Abin ya jefa maƙotan wannan wuri cikin mummunan razani. Barista, babu wata doka da aka yi tanadi ta ganin masu wannan harkoki na abin da ya shafi gas da ma makamantansu, harkoki masu hatsari irin wannan ya zama, to ya abin yake?
Akwai, da ba don a lokacin mu ya ƙasa ya ƙure ba, ina jin bai fi minti 5 ba, da na kawo abin daki-daki. Ka ga da gidan mai. Gidan mai, fetur, inda ake sayar da Yawwa, da inda ake sayar da wannan gas ɗin nan, akwai dokoki masu tsaurin gaske.
Inda ake sayar da mai, na. Masu nauyi.
Masu tsauri wanda ya kamata mu samu lokaci zan zo na kawo su domin mutane su ji.
Su ilmantu da shi.
Su ilmantu. Sannan kuma su ɗauki mataki. Amma a taƙaice a cikin kalma ɗaya, ina da yaƙini kan cewa a cikin wannan sharuɗan nan da suke na doka, ina gaya maka da duk gidajen man nan da kake ganin su suke a zagaye da mu, banda na jeji da haka na cikin garin nan, banna ina mai tabbatar maka zai wahala ka sami sun cika wannan sharuɗin 100%. An yi ƙoƙarin ƙoƙari shine a cika irin 80%. Amma har gidajen man da yake ga maka irin su AA Rano su Aliko, irin wannan abu.
Ban dai so ka ambaci suna ba, amma dai in ka ce gidajen mai, mai kawai general gidajen mai.
Saboda maybe su ne mutane za su fi su gane me ma muke magana a kai. To mu sa na gwamnati domin a gane NNPC haka da makamantansu.
Ko kuma gidajen man da ake sai da man mota.
Yawwa, duk za a gane ko fetur ko?
Eh, fetur.
Saboda mutanenmu na karkara domin yadda za su gane. To mafi yawanci ina gaya maka ba abin dokokin nan da ƙa'ida wanda ya kamata a bi.
Wato 100%.
Gaskiya yana da matuƙar wahala. An yi iya ƙoƙarin na gaya maka a cikin irin 80%.
To amma akwai wuraren da na gaya maka su ko 10% ba sa cika su, kuma gidan mai ba ka saka su a wannan ba, ya kamata mu yi musu adalci, su suna bi. Wanda ba sa bin dokar, na gaya maka, su ne kamar inda ake sai da gas ɗin nan. To masu sai da gas ɗin nan, ina mai tabbatar maka wasu sun yi ƙoƙari kaga sun cika maka 10%. To in ban da haka Alhaji, da wulaƙanci da rashin arziki da jahilci, mu kuma da rashin sanin menene haƙƙin Menene yake damun mu, ya za a kawai da iyalaina da komai da komai ka zo jikin gidana ka buɗe inda ake sayar da gas kana zuba, akan me zan ƙyale ka?
Haƙƙinmu.
Ai ko ba ko ni ban san doka ba, ba ta yanda za a yi ka zo jikin gidana ka kunna wannan abin ka fara wannan business ɗin. Amma saboda lusaranci, I mean, sorry to use this word, da yake damun jama'a mu, kawai shikenan, ni Allah ya isa, ai kan ne magana a ce baƙin ciki nake mishi kaza kaza, kuma in bala'i ya zo kai ne mutum na farko kuma ba Abin da a ce maka sai dai a ce ka yi haƙuri.
da zai fara shafa.
To kafin mu zo mu kawo wannan sharaɗai da wannan dokoki da ya kamata a ringa bi yayin da aka zo a gina irin wannan abubuwan, yana da kyau jama'a idan dai har sun ga an buɗe wurin sai da gas a unguwarsu, su yi ƙorafi a wuraren da ya cancanta. Misali na ɗaya, to ka ga hirarmu ta ɗazu za ta iya shigowa, kamar misali ka ce irin Muhuyi Magaji Rimin Gado. Anti-corruption da ake magana, wanda muna maganar hurumi hurumi na ɗazu. To zaka yana da hurumi a nan wurin.
Ka yi ƙorafi a nan.
Yawwa, saboda misali ai ordinary ne tsakanin ni ne ordinary da kai ordinary.
Person. Ba da hukuma ba.
Ba da hukuma ba. Kuma ya zo, tunda ka ce public complaint. Yawwa, ya zo ina ganin zai cutar da ni. To je ƙorafi a nan wurin.
Zan je in shigar da ƙorafi. Da wace hukuma bayan ita?
Da hukumar a kashe gobara.
Na fire service.
Za ka je kai ƙara.
Wannan ƙorafi.
Yawwa, sannan kuma su ne wanda suke da general principle, abin nan kai specific principle. Sannan kuma to some extent kuma za ka je domin ɗan sanda shi yana da irin general power, saboda menene? Gudun kada wata hatsaniya ta faru, za ka je kai ƙara a hukumar 'yan sanda. To amma ni in ni ne na ga wani maƙwabcina ya zo ya yi min irin wannan abun, wanda na tabbatar babu wata doka ta duniya da za ta baka dama ka shigo tsakankanin mu ka zo ka buɗe min gidan sayar da gas. Farko abin da zan kai ka ƙara ne, sai farko ma kafin ma a kawo maka sammaci, court order zan fara nemowa. Court order zan samo wadda za ta dakatar da business ɗin naka gabaki ɗaya har sai mun gurfana a gaban kotu, har sai kotu ta yi abin da ya cancanta.
Ta yi hukunci a kai.
Saboda da dukkan girmamawa ga wannan agencies ɗin da muke tare da su, ana da zargi mai ƙarfi akan sun yi compromise, musamman wannan hukuma a 'yan kwana-kwana kashe gobarar nan. To in ban da haka za ka je ka gan su irin wannan shagunan da ake sayar da gas ɗin nan, wai sai ka ga wata 'yar takarda daga gefe an manne, wai ai clearance ne, wai hukumar kwana-kwana ta ba da lafiya.
Ya samu Sahalewar hukuma.
Za ka ringa ganin ta sai kai mamaki ta aka samu wannan takardar nan in dai ba forgery ba ce ba.
Kuma ka ga hagu da dama da bayansa duk gidajen al'umma ne.
Za ka yi mamaki. In dai ba zuwa ya buga ta a Sabon Gari ba, za ka yi mamaki hukuma ce ta, kuma sai ka bincika sai ka yi ƙila hukuma ce ta ba da. To tunda hukumar ce ta ba da, to kaga hukumar na kaga abar zargi ce.
Da gaske.
To tunda kan abar zargi ce, akan me za ka ɓata lokaci kana ni ƙara akan ta? Kai tsaye kawai domin muna Ka je kotu, saboda muna da yaƙini akan kotunan mu za su yi mana adalci, kuma ba babbar kotun da za ka je ka gaya mata irin wannan matsalar ba tare da ta share maka hawaye ba.
Karɓo court order. To ina ganin
Saboda shi matsala irin wannan ƙila ita ma kotun ko jami'in ta zai iya faruwa daga cikin irin wannan hatsarin, ko kuma ƙila shi ma yana irin wannan abun. To ko babu wannan, duk inda ka nuna alƙali kan cewa ga hatsarin da zai iya faruwa, ga shi nan ya faru a kaza, ya faru a can wurin, mun ga rayuka gabaki ɗaya sun salwanta, dukiya ta salwanta, ga kuma abubuwan nan da zai zo ya faru, muna neman kotu ki dakatar kan ma ki ba shi dama ya ma ci gaba da business ɗin har sai mun zo mun gurfana a gaban ki, sannan mu ci gaba da bin shari'a. Sannan abin takaici za ka je ka gani wai ɗan gwangwani ne ɗan gabaki ɗaya bai fi roba pure water nan ba, wai shine wai na'urar kashe gobara, saboda tsabagen raini da hankali da iskanci. Kuma shi ma gabaki ɗayan za ka duba ka gani yana da expiry, yana da expiry wannan gwangwan nan na kashe gobara.
Na kashe wuta.
Za ka ga yana da Ya riga ya expire, ina gaya maka sama da shekara 10.
Expire date. Tun shekara Inna lillahi.
Wai amma saboda iskanci da wulakanci zaka je ka tarar da shi a irin gidajen nan da ake sayar da wannan gas ɗin nan, wai shi ne aka ɗan rataye shi, wai idan gobara ta taso na gaya maka, Wanda kuma in gobara ta taso shi ne yake fara ma ƙonewa.
Sai a fesa. To masu saurare, babu yadda muka iya, dole.
Saboda ba shi da amfani ma gabaki
Lokacin ya riga ya ƙure mana, a nan za mu tsaye da wannan shiri na Musan Doka na wannan mako, sai dai a tara da mu a mako mai zuwa domin ɗorawa a daidai wannan gaɓar da muka tsaya tare da Barista Badamasi Suleiman Gandu. Barista, ai sallama da masaurare a gurguje.
Ba a yi tambaya ba.
Eh, ai ba dama, lokaci ya ƙure, za a shiga labarai, mu je kai tsaye.
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Sai kuma shi babban bakon da ya samu rakiyar Alhaji, wato Nura Adamu Idris Yumfako. Ma Nura, ai sallama da masu saurare kai ma.
Assalamu alaikum.
To, a madadin shugaban wannan gida da shugaban sashen shirye-shirye na wannan gida, wato Muhammad Wasilu Kawo Mai Gari, da kuma Aisha Alfindiki da ta sada da ku, ni Fahad Kabir Mai Tata da na jagoranci gabatarwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Nasara Radio, amanar talaka.
Assalamu alaikum. Wallahi ina da wani.
Thank you.